Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da yanda ake yin irin wannan, yanda ake saƙa irin wannan hula ta sanyi mai launi kala guda biyu. Za ku ga cewa hular tana da matuƙar kauri sosai, saboda haka za ta ba da kariya sosai daga sanyi. Sannan kuma an yi ta da launi biyu, gashi nan kamar yellow yellow, kamar kore kore haka. Sannan kuma akwai launin baƙi, shi ɗin ma baƙin ba mai turuwa ba ne ba. To gashi nan dai zan nuna muku dalla-dalla yanda ake saƙa wannan hula ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko za a ɗan yi zagaye kamar haka yadda kuke gani, tukunna sai a fara saƙar. Idan ba ku fahimci yadda ake fara saƙa irin wannan ba, akwai bidiyo na musamman da muka yi a baya, sai ku neme shi akan yadda ake fara saƙa. To yanzu dai zan yi saƙa haka in zagaye wannan ɗan abu da na yi har sau 11, wanda shi ne mataki na ɗaya kenan, ko in ce hawa ɗaya na saƙar mu kamar yadda kuke gani. Ita dai wannan saƙa ta ɗauki kamar zaren ƙulu guda biyu masu nauyin kimanin gram 110 haka. To gashi nan na yi saƙa ta guda 11, sannan zan janyo sai na rufe. Kamar yadda kuke gani, wannan abu dai ba wahala gare shi ba. Sannan sai na rufe hawa na farko ɗina tukunna sai in fara hawa na biyu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, hawanmu na farko mun rufe shi. Abu na gaba shine za mu ɗauko zarenmu, tunda hawa-hawa ne, kowanne launin shi daban. Yanzu za mu fara hawa na biyu da wannan launi. Za mu ɗan tsuke shi saboda kada ya yi sakwa-sakwa. Sannan kar ku manta shi da wannan saƙa yana buƙatar kwarashi ne lamba 6. Wannan kwarashin lamba 6 ne, da shi ake yin wannan saƙa. Shi ya sa ta yi kauri yadda kuke gani. Saboda haka yanzu za mu fara hawa na biyu, sannan za mu yi ƙoƙarin mu danna wannan ɗan zaren da ya fito, za mu yi ƙoƙarin mu rufe shi da saƙar. To amma a wannan hawa na biyun ba ɗaiɗai za mu yi ba, kamar da kuke gani kowane ɓula sau biyu nake yin saƙa a ciki, saƙa biyu nake yi a ciki, kuma haka zan ci gaba har sai na kai ƙarshe. To gashi nan dai kowanne saƙa biyu nake yi. Kuma za ku ga ɗan zaren nan namu da ya fito har mun kusa rufe shi gaba ɗaya. To da fatan dai kuna fahimta. Gashi nan dai abin da muke yi tun ɗazu dai shi muke yi, ba a yi wani sabon abu ba har yanzu. To gashi mun kammala hawanmu na biyu. A don haka za mu rufe hawanmu na biyu tukunna sai mu fara hawa na uku.
Ga ta inda za mu rufe nan, ina nuna muku da kwarashi. A nan ne za mu saƙalo sai mu rufe wannan hawa na biyu sai ya daidaita. Kamar yadda kuke gani yanzu hawanmu na biyu ya rufe kenan, ya daidaita. Yanzu sai mu janyo baƙin zarenmu mu ci gaba. Shi ma kamar dai hawa na biyu, idan muka yi saƙalar farkon nan, saƙar farko, to za mu dinga yin biyu-biyu a kowane huda. A kowane huji biyu-biyu za mu dinga yin saƙa. Bayan an yi wannan na farkon kenan. To duk sauran da za a yi nan gaba guda biyu-biyu ne. Abin dai ba wahala, da fatan kuna ganin yadda ake yi. Wannan saƙa ba ta da wahala ko kaɗan, za ka iya yin hula guda ma a cikin wuni ɗaya. Sannan za ta yi kyau a matsayin kyauta, musamman a lokacin sanyi. To dai haka za mu ci gaba da yi, muna yin saƙa biyu-biyu a cikin kowane huda har sai mun kai ƙarshe. To ga shi nan mun kai ƙarshen hawanmu na uku, kuma za mu rufe kamar yadda muka saba. Tukunna sai mu hau hawa na huɗu. Shi ma dai hawanmu na huɗu kamar yadda muka yi na farkon, za mu yi saƙalar nan ta farko guda ɗaya, tukunna sai mu shiga yin saƙar mu kamar yadda muka saba. To ga shi nan idan kun kula a wannan hawa, muna yin tsallake ɗaya idan mun yi saƙa guda ɗaya a cikin huda, to na gaban biyu za mu yi. Sannan kuma za ku ga cewa duk wani canjin zarenmu da muka yi yana daga baya, saboda haka a cikin hular zai kasance ba daga waje ba, ba za a gan shi daga waje ba ko kaɗan, saboda haka ba zai ɓata hular ba. Duk wasu zarurruka da wani canji da wani abubuwan da muke na wannan saƙa duk daga cikin hular zai tashi, ba za su fito a waje a gani a hular ba, saboda haka ba wani abun tashin hankali ba ne. Kamar yadda nake faɗa muku, shi wannan hawa na huɗu ga shi nan idan muka yi biyu a cikin ɗaya sai mu yi ɗaya a cikin hudan. To a shi kuma hawa na biyar ɗin da muka yi za mu yi da baƙi, shi kuma za ku ga cewa sai mun ƙirga guda bakwai ɗaya-ɗaya, saƙa ɗaya-ɗaya ake yi a wannan har sai mun yi guda bakwai. To a cikin na bakwan ne sai a yi kamar kusurwa. Kamar kusurwa zan ce, tunda sai an yi guda ɗaya-ɗaya guda bakwai tukunna, guda shida, to a na bakwan sai a yi biyu. Sai a yi saƙa biyu a cikin huda ɗaya. Haka za a yi idan an yi wannan kusurwar ta farko, sai a ƙara ƙirga guda bakwai, sai a yi kusurwa, wato a yi saƙa biyu a cikin huda ɗaya kenan.
To ga shi nan shi ma muna zuwa ƙarshe a wannan saƙa hawa na biyar. To mun rufe hawanmu na biyar, ga shi nan kamar yadda kuke gani har ƙasan hular har ya fito sosai. Yanzu za mu fara hawanmu na shida da yalon zarenmu. To a shi wannan hawan saƙa ɗaiɗai kawai za a yi a cikin kowane huda. Haka za a ci gaba da yi har sai an kai ƙarshen hular, saƙa ɗaiɗai za a yi ta yi. Kamar yadda kuke gani dai wannan shine hawa na biyar, kuma ya ɗauke mu ɗan lokaci ƙalilan da muka yi, shi yasa na ce a wannan hula za a iya yin ta, za a iya yin guda ɗaya ko biyu ma a cikin wuni ɗaya, tunda ba wani abu ne mai wahala ba. To ga shi nan mun yi hawa ɗai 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 har guda wanda shi ne ya yi mana wannan hula. Mun zo ƙarshenta. To ga shi nan mun rufe hawanmu na ƙarshe na wannan hula. Abin da ya rage shi ne hawan rufewa, wanda shi kuma daban za a yi shi da sauran saƙar. Tunda shi kawai ana son a rufe hulan ne saboda ta ɗan yi ƙarko, sannan kuma a ɗan samu ratsi mai kyau a ƙarshen. Shi kawai idan aka janyo zaren da kwarashin kawai sai a fito da shi. Haka za a yi, a yi shi kamar kitso har sai an kai ƙarshe. Ga shi hulanmu kam ta haɗu. Ga shi nan hulanmu ta haɗu ta yi kyau sosai. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Kafin nan ku ɗan yi tsokaci akan wannan bidiyo a ƙasa. Sannan mun gode kuma sai anjima.